Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Trump ya ce farmakin da sojojin ƙasarsa da na Isra'ila ke kai wa Iran na iya kawo ƙarshe a cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa. Ya kuma bayyana cewa Amurka za ta janye hannu daga kula da mashigar Hormuz, inda ya ce ƙasashen da ke dogaro da ita wajen samun man fetur da harkokin jiragen ruwa su ɗauki alhakin buɗe ta. Trump ya nuna rashin jin daɗinsa da ƙawayen Amurka da ba su bayar da isasshen goyon baya ba, inda ya ce su nemo man nasu busu da kansu. A ɓangaren Iran kuwa, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya tabbatar da karɓar saƙonni daga wakilan Amurka, amma ya ce babu wata tattaunawa, yana mai cewa babu aminci a tsakaninsu da Amurka. Haka kuma sabon jagoran addini na Iran Mujtaba Khamenei ya sha alwashin ci gaba da goyon bayan ƙungiyoyin da ke adawa da Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Yaƙin na ci gaba da shafar tattalin arzikin duniya, inda farashin mai a Amurka ya haura dala 4 akan kowane galan karo na farko tun shekara ta 2022, lamarin da masana ke cewa zai iya ƙara tashin farashin abinci. Farashin man fetur ya yi tashin gwauron zabi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wata guda bayan fara yaƙin Gabas ta Tsakiya. Kwamitin da ke tsara farashin mai a ƙasar ya sanar da cewa farashin fetur ya ƙaru da tsakanin kashi 31 zuwa 33 cikin 100 a watan Afrilu, inda mafi tsada ya kai dirham 3 akan kowace lita. Farashin diesel kuwa ya ƙaru da kashi 72 cikin 100, inda ya kai dirham 4 a kan kowace lita, wanda shine aka fi amfani da shi a manyan motoci na sufurin jama'a. Wannan ƙarin farashin na da nasaba da rikicin yankin, inda Iran ke kai hare-hare na jirage masu sarrafa kansu da makamai masu linzami kan haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu. Mashigar Hormuz, wadda ke da matuƙar mahimmanci wajen jigilar man fetur na duniya, yanzu haka ta kusan rufewa saboda barazanar hare-haren Iran, lamarin da ya sa farashin mai ya ƙara tashin goron zabo a duniya. Sauran ƙasashen yankin Gulf ma na fuskantar irin wannan matsala, inda ƙasar Kuwait farashin fetur ya ƙaru da kashi 12 cikin 100, yayin da a Qatar ya tashi da kusan kaso 8 cikin 100. Labaran na zuwa muku daga nan DW Hausa. Za ku iya sauraron mu a tashar mu ta YouTube da tashar wato da shafinmu na Facebook, har ma da shafinmu na intanet dw.com/hausa. Wani jirgin sojin Rasha ya yi hatsari a yankin Crimea, inda mutane 29 suka mutu, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka ruwaito. Jirgin samfurin Antonov ya faɗi ne a ranar 31 ga watan Maris kusa da ƙauyen Kubeso da ke gundumar Bakirs. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce matuƙa jiragen shida da kuma fasinjoji 23 ne suka mutu a hatsarin. Sai dai kwamitin bincike na hukumomin Rasha ya ce ya fara bincike kan yiwuwar karya ƙa'idojin tsaron zirga-zirgar jiragen sama. Rahotanni sun ce jirgin na kan wata tafiya da aka tsara ne a sararin samaniya Kiremiya kafin a rasa magana da shi a ranar Talata. Hukumomin Rasha sun ce matsalar na'ura ce ta haddasa hatsarin ba tare da wata barazana daga ƙetare ba. Wasu majiyoyi sun kuma ce jirgin ya wato ya bugi wani dutse mai tudu. Yankin Kiremiya dai Rasha ta ƙwace shi daga Ukraine tun a shekara ta 2014, kuma har yanzu ana takaddama a kansa. Tun bayan fara yaƙin Ukraine a shekara ta 2022 a riƙa samun irin waɗannan hatsari lokaci zuwa lokaci da yake haɗawa da sojojin Rasha. Hukumomin Spain sun fara bincike kan kalaman cin zarafi da magoya bayan ƙasar Spain suka yi a wasan sada zumunta tsakanin ƙasar da tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar. An buga wasan ne a birnin Barcelona bayan soke gudanar da shi a ƙasar Qatar sakamakon yaƙin da ake tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, inda aka tashi wasan babu ci ko ɗaya. Sai dai wasan ya bar baya da ƙura sakamakon kalaman wariya da aka yi wa 'yan wasan Masar. Rahotanni sun ce rikicin ya fara ne tun da aka buɗe wasan, inda wasu magoya bayan Spain suka yi wa wato taken ƙasar Masar ihu kafin daga bisani su riƙa furta kalaman wariya da nuna kyama ga musulunci. Tun a lokacin hukumomi sun yi ƙoƙarin dakatar da masu aikata laifin su daina, amma har aka nuna wato har sai da suka nuna saƙonni a allon filin wasa da ke gargaɗin hana irin waɗannan ɗabi'u, amma hakan bai hana ci gaba wato bai hana su ci gaba da waɗannan kalamai ba.
Mai horas da 'yan wasan Spain Luis de Fuente ya nuna matuƙar ɓacin ransa kan lamarin, yana mai kira da a gano waɗanda suka aikata hakan tare da hana su shiga kallon wasa a nan gaba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain da kuma ministan shari'a na ƙasar sun yi tir da Allah wadai da abin da suka kira abin kunya ga al'umma. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Ku je shafinmu na intanet d/hausa domin samun ƙarin bayani.
To a harkokin namu na yau za a ji yadda Majalisar Dattawan Najeriya ta amincewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya karɓo bashin dala biliyan 6 daidai lokacin da majalisar ta ƙara yawan kasafin kuɗin shekarar 2026. A Gabas ta Tsakiya kuma, a daidai lokacin da ƙasar Iran ke ci gaba da nisanta kanta da shiga tattaunawa da Amurka, shugaba Trump na barazanar kai mata munanan hare-hare muddin bata miƙa wuya kan barazanar rufe mashigin Babul Mandab Hadi ba. Muna tafe da wasu rahotanni bayan waɗannan har ma da wasu shirye-shirye. A bara mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Birnin Jos na cewa ƙura ta lafa bayan barkewar zanga-zanga a safiyar yau, sa'o'i kalilan bayan da gwamnatin Plateau ta sassauta dokar hana zirga-zirga unguwar Rukuba a Jos ta Arewa. Jihar dai ta shiga rudani ne bayan kashe mutane 27 a wani rikicin baya-bayan nan. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana da ƙarin bayani.
To zuwa yanzu dai jama'a na cikin gidajensu, an banda wasu kalilan da ke zirga-zirga a gefen tituna bayan sake barkewar tashin hankalin da ya auku ɗazu da safiya a wasu unguwanni da ke cikin birnin Jos da ma kewaye. Tashin hankalin ya yi kamari ne dai tsakanin matasa, inda kuma aka rasa rayukan mutane da dama. Na zanta da Manir Barau, wani lauya kuma masanin shari'a, inda ya bayyana min cewar rashin saka jami'an tsaro a sassa daban-daban na birnin shi ya janyo wannan barkewar tashin hankali.
Domin ka duba yanayin da safe, kusan mutane kowa ma ya fi fito zai je gun sana'arsa. Ita gwamnati, babban kuskuren da aka yi da ta fahimci cewa kaman fa komai ya lafa, domin ya kamata ne a ce akwai black spot da su sun sani, wanda ya kamata a ce an yi stationing ɗin motoci da sojoji da 'yan sanda, ana lura da cewa komai ya tafi daidai kafin kuma su janye su koma ko bara ko kuma su koma police station.
Kenan kana ganin rashin isassun jami'an tsaro ne a cikin gari?
Eh, domin abin da ya faru kenan, ai abin da ya faru yau kenan, domin da a ce jami'an tsaro sun dan zazzauna a junction junction ko kuma black spot inda dai ake gani za a iya samun tashin hankali, a kusan da zan tabbatar maka cewa ba wanda zai yadda ya fito, domin kama shi a hukuma za ta yi.
Tarzomar ta fi kamari ne dai a wasu unguwanni kamar Nasarawa, titin Bauchi, mahaɗar Duwala Junction, unguwar Rukuba, Gada Biyu, Farar Gada da ma wasu wurare da ke birnin Jos da ma kewayen garin. To amma a cewar Mr. Gad Shamaki, wani ɗan rajin kare haƙƙin bil'adama, laifin gwamnati ne a matakai daban-daban.
Dan wannan halin da muka samu kanmu hali ne da ya fara kusan shekara 20 da ya wuce. A cikin kwanakin da ya dan lafan nan mun samu dan samu zaman lafiya cikin garin Jos. Amma abin da ya faru kwanan nan, wato ba gwamnati ne kawai a kasa, kuma dole mu ba su blame. Dan haka dole ne a samu da abin da muka tashi muka samu kanmu a ciki.
Zuwa yanzu ma dai an rufe makarantu, kasuwanni da duk wurare na harkokin jama'a. A don haka ne na zanta da ɗaya daga cikin shugabannin matasa da ke anguwar Rukuba, Mr. Ishe Buba, kuma ya min ƙarin bayani kan hali da ake ciki.
Eh, mu gefen mu anguwar Rukuba yanzu kowa yana na a kofan gida ne. Shugabannin matasa da masu maganar zaman lafiya muka ce ma matasan nan duka su tashi hanya.
Wani hali ake ciki?
Movement din wayansu suna so su buɗe shago amma suna tsoro. Yanzu haka shaguna ba a buɗe yake ba. Wayansu sun zo na kofan gidansu, wayansu sun zo na shaguna a kofan shagunansu. Kowa yana jira ya gani mene yake faruwa. Jami'an tsaro suna nan suna kan patrol.
Kazalika shugabannin matasa musulmi irin su Usman Abubakar na kan ƙoƙari wajen janyo hankulan matasa domin kai zuciya nesa.
Eh to, har ga Allah mu yanzu dai muna ta ƙoƙarin daddanne yara, muna cewa su yi haƙuri, duk da yake dai muna gaya musu wasu suna zagin mu, suna gaggaya mana bakakken magana, amma muna yin haƙuri domin me? Muna yi dan Allah ne. Yanzu haka wannan maganan ma da nake maka, yanzu haka muna asibiti ne, akwai mutum uku da aka harbe su, ga su nan muna tsaye a kansu a asibiti.
Daga ɓangaren gwamnatin Filato, inda na kira wayan wasu daga cikin jami'an gwamnatin, sai dai babu wanda ya ce min kala. A daidai lokaci da nake haɗa wannan rahoto dai jami'an tsaro na kan kaiwa komo, musamman ma a manyan unguwanni da ke birnin Jos da kewaye. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
To daga Jos bara mu koma Abuja, inda Majalisar Dattawan Najeriya ta amincewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya karɓo bashi na dala biliyan 6 a daidai lokacin da majalisar ta ƙara yawan kasafin kuɗin shekarar 2026 da ta amince da shi, wanda a yanzu ya kai sama da naira tiriliyan 68. Ana nuna damuwa akan karuwar bashin da ake bin Najeriya da kuma rashin aiwatar da kasafin kuɗin. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da wannan rahoto.
Amincewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓo wani sabon bashi na dala biliyan 6, wanda gwamnatin ta bayyana shi a matsayin ci gaba da aiwatar da muhimman ayyuka da jama'a ke buƙata a ƙasar. To sai dai ƙwararru sun fara ɗaga 'yar yatsa a wannan lokaci da Najeriya ta bi sahun ƙasashe da suke cin moriyar garaɓasa da tsadar gurɓataccen mai ke yi a duniya saboda yaƙin da ake yi a ƙasar Iran. Kamata ya yi a ce ta yi amfani da wannan rarar da ta samu maimakon sake tsunduma wajen karɓo bashi. Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya da ya bayyana fahimtarsa akan halin da ake ciki a yanzu.
To kasafin kuɗi mai gibi sai an je an karɓo bashi a ciki. To wannan gibi shine zai ba da damar yau a majalisar ƙasa ta amince a je a karɓo bashin wasu daga ciki, wato dala biliyan 6. To gaskiya waɗannan basussuka suna daɗa yin yawa wa ƙasa kuma suna nema su ci ƙarfin ƙasa. Ita gwamnati akasari tunaninta shine dama tun da wannan kasan yana cikin bashi, a karɓo abin da ya samu na rara kuma a ajiye.
Kama daga ƙwararru zuwa ga 'yan adawa a Najeriya na bayyana buƙatar tsimi da tanaji a irin wannan lokaci da Najeriya ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga maimakon kasaftawa a kashe su gaba ɗaya. Sanata Ahmed Babba Kaita ɗan jam'iyyar adawa ta ADC ne a Najeriya.
To gaskiya wannan abun tashin hankali ne yadda majalisa take rince ido ta ba wannan gwamnatin da shugaba Asiwaju su ta ɗauka ma 'yan Najeriya bashi. Bashin da baka cewa ga inda ya.
A yanda ake cikin wannan batu, Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da kasafin kuɗin Najeriya na shekara ta 2026, inda a nan ma ta ƙara yawansa da naira tiriliyan 9. Wannan ya nuna kasafin kuɗin ya ƙaru daga naira tiriliyan 58.4 zuwa naira tiriliyan 68.3. Sanata Yahaya Abdullahi na cikin 'yan majalisar dattawan da suka amince da kasafin kuɗin. Ya bayyana man dalilansu.
Abin da ya faru shine bayan shi shugaban ƙasa ya kawo kasafin kuɗi na farko, to daga baya wasu lalurori suka shigo. In kana iya la'akari da cewa akwai 'yan kwangilan da suka yi ayyuka suna tsaya har Ministry of Finance da National Assembly suna ta zanga-zanga.
Abin da ya fi ɗaukan hankali a batun kasafin kuɗin Najeriya shine rashin aiwatar da shi sab da kafa, inda bayanai suka nuna cewa a kasafin kuɗin shekara ta 2025 ma'aikatu da dama ba a sakan musu kuɗaɗen da ya kamata su gudanar da muhimman ayyuka ba, wasu ko da sisin kobo ma dai ba su samu ba. Malam Abubakar Ali masanin.